Abin da ake zargin man da shi shine buga jabun kuɗi da fataucin miyagun ƙwayoyi. Amma dai wannan duk sharri ne na makiya, na sani.
Tabbas Hajiya, an zalunci Lukman. Bai dace a ce ka kulle mutum akan abin da bai ji ba bai gani ba.
Abin da nake yi sai dai in tashi tsakar dare ina ta sallah ina roƙon Allah don mu samu nasara.
Ai girman laifin da ake tuhumarsa da shi ba shi yake nuna ya aikata laifin ba.
A bisa dukkan hujjoji da wannan kotu ta saurara na ɓangare daban-daban na tuhumar da EFCC take wa Lukman na safarar miyagun ƙwayoyi da buga jabun kuɗi.
Jiya ta wuce, yau ake magana, yau ɗin ma yanzu. Me yasa ba za ka ɗauki farin cikin 'yan uwa da abokan arziki ka sa ta mamaye maka zuciya ba?
Fa ka sani da izinin ita yarinyar